Tahakkuma fatan abith, hakika yadda wannan dan saurayi mai son wasa, duniya ce a ransa ba lahira ba, yayi wannan izra'i bi rajulin min hamalat al-ilm, yayi sukhriya game da ɗaya daga cikin mutane masu ba da ilimi, masu ɗaukar ilimi irin su Abi Huraira. Yace amrun yaqa'u fi kulli zaman. Ai a samu malami yana ba da karatu ko yana wa'azi, wani a sami jahili ya zo ya wulaƙanta shi, ya ci masa mutunci, abu ne mai sauƙi. Daman duk zamani ana samu, ba abu ne baƙo ba. Akwai wanda zai zo ya ce ma lokacin da aka zo maganar zanga-zangar nan, wani yaro cewa za su cicciɓo liman daga mimbari. Kaga duk irinsu ne, bai san ma abin da liman yake ba, bai san darajarsa ba. Duk da cewa hukuma ta ɗauki tsauri a kai, yaran nan aka je aka saka su, aka ajiye su wajen wata 3, an manta da su. Duk da cewa sun ɗaga tuta ta wata ƙasa, sa su aka yi, idea aka ba su, talauci ne ya sa su, bala'in da suke ci ne ya sa su. Shine illar man-made law, saboda baya kallon rayuwa da haƙiƙa ta mutum ɗan adam. Allah ko shi ya halitta, ya san raunin mutum, ya san ƙarfinsa, ya san tunaninsa. Saboda in zai ba da hukunci, zai kalli me ya jawo kai wannan al'amari. Tuntuni abin da ya kamata a ce an duba me ya jawo suka wannan al'amari, suka ɗaga tutar Rasha suka danne ta Nijeriya. Zalunci ne, cin zarafinsa aka yi, ba yadda za su yi su gyara rayuwarsu. Wani ba da future kwata-kwata. To kamata ya tuntuni idan an gansu da aka kama su a yi hukunci, a yi musu abin da musu abin da ya dace da su. Ba a jawwa'a su ba, a hana su abinci, sai ka ce in yaƙi. Banda shashanci in Najeriya ka ɗauke su zaka musu hukuncin wanda aka yaƙi da su. Su sun san ma maganar treason, cin amanar ƙasa, sun san ma maganar treason. Su ne suke cin amanar ƙasa, ko mai sace kuɗin Najeriya kai Turai shi ne mai cin amanar ƙasa. Ga masu cin amanar ƙasa muna kallon suna mandil-mandil da dukiyar Najeriya, ba a kama su ba. Wani a kama shi a sake shi. Idan an kama mutum sai ya canja shiƙa daga wani fati kuma fatin mai mulki. Ga cin amana nan a fili, ana ɗaukar dukiyar Najeriya ana kai ta waje. Ana amfani da mutane ana sace man fetur ɗin Najeriya, crude oil ɗin. Duk ba musu komai ba. Sai sun ɗanka tuta, mai ce tuta. Amma da yake mulki ne, law ne na mutane ba na Allah. Akwai wani malami a can garin Adama da yake cewa bai kamata a tausaya wa mutanen ba. Za a tausaya musu. Duk da cewa sun yi ba su bi tsarin Allah ba wajen zanga-zanga. Kuma sun ɗauki duke wasu, sun yi kaza, sun yi kaza. A za a tausaya musu malam. Malam kai haƙuri. Tabbas ba su bi daidai ba, amma da a musu afuwa. Kuma sun yana ba da afuwa. Yana karɓar uzurin mutane. Akwai lokacin da jahilci yake zama uzuri, rashin sani yake zama uzuri. Ko necessity, suka ce necessity is mother of invention. Suka ce fatara mai tada tsohon bashi, a da mu da ita. Wannan ba tsohon bashi ya tayar ba, hauka ta sa fatara mana. Babu yunwa. Sai a ƙara maka mai a wata ɗaya sau biyu, ba yadda za ka yi. To Allah ya gyara mana. Malam ya ce wannan al'amari a wulaƙanta malami ba wani abu ba ne, yana afkuwa fi kulli zaman, a kowane zamani. Wa qad waqa lil ulama'i wal muslihin wal anbiya. Irin wannan cin zarafi da wulaƙantawa ya afku ga malamai da muslihin, masu kawo islahi, masu gyara, masu kawo nasiha cikin al'umma, wal anbiya, hatta annabawan Allah. Kama qassa Allahu alaina fi kitabil karim, kan Allah ba misali a cikin alqur'ani mai girma. Yace fa mata kana mithlu hadha at-tahakkum min as-sufaha'i bil anbiya'i dalilan ala mahanatihim wa haqaratihim. In ka misalta wannan misali cewa Abu Huraira wannan yaro ya zo ya wulaƙanta shi, a cikin Abu Huraira ya zama wulakantacce. To muka manta Allah ba mu misali yadda wanda suke wulaƙanta annabawan Allah. Banu Isra'ila da suka ga Annabi Musa alaihi salam cewa yana cuta a jikinsa. Allah ya mana gargaɗi kada mu zama irin Banu Isra'ila. Ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina adaw Musa fa barra'ahu Allah mimma qalu. Suka ce masa yayi wata mata ciki, ya zina da ita, dan ma nasa ne. Cin mutunci. Suka ce masa ba shi da maza. Ka san ba cin mutunci a ce da namiji ba shi da abin maza.
Sai da Allah ya musu keke da keke. Annan Musa ya shiga cikin rafi, ya sa tufafinsa akan dutse inda babu kowa. Inda babu kowa ya halatta mutum ya cire kayansa. Da ya fito zai sa kayansa, sai dutsen nan sai ya gaba. Annan Musa sai ya bi dutse, daga dutse ya tsaya zai ɗauka, sai dutse ya gaba, har sai da dutsen nan ya zo. Annan Musa na bin dutse, ya ce thiyabi alhajar thiyabi, ya wuce ta gaban wa'annan mutanen masu izgilanci. Suka annan Musa wannan ba su taɓa ganin jajirtaccen namiji irinsa ba, su taɓa ganin halitta ta namiji irinsa ba. Wanda su wannan jama'un ba sa imani sai sun gani kuru, hatta yarul azab al, sai sun ga azaba suke imani. To sai a ce dan sun zagi Annabi Musa shikenan Annabi Musa ya walakanta ya lalace? A dan wani mutum ya zo ya samu malami ya cire masa rauni, ya ɗauko shi da kan mimbari ya kwaɗa shi da ƙasa, ya ce malam ya walakanta? A dan wani ɗan yaro ɗan Quraysha ya zo ya yi izgilanci a gaban Abu Huraira, sai a ce Abu Huraira ya wulaƙanta? Abadan,